Sauraron mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, shirin da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan manufar shari'ar Musulunci da kuma ƙa'idoji waɗanda suke tattare da waɗannan manufofi waɗanda suke masu matuƙar mahimmanci. A darasin da ya gabata mun tsaya a ƙa'idar la taklifa bima la yutaq. Yanzu kuma za mu ɗora daga ƙa'idar dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih. Dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske waɗanda suke yin tasiri a rayuwar al'umma. Tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma. Idan aka ce almafasid, ana nufin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya karhanta. Kamar yadda idan aka ce almasalih, ana nufin wajibai da kuma mustahabbai. Don haka abin da wannan ƙa'idar take nunawa shine duk lokacin da ya zama abu ya zo ya zama cewa ya ƙunshi maslaha, wato amfani, ya kuma ƙunshi mafsada, wato ɓanna, to abin da ya fi kamata shine a tunkuɗe wannan ɓannar, a bar maslahar da take ciki, ta yadda abin zai zama an aikata, ta yadda zai zama wannan abin an bashi ba a aikata shi ba saboda ya ƙunshi ɓanna. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da mahimmanci a rayuwar al'umma ta yau da kullum. Don haka yana da kyau mu gane cewa duk lokacin da mutum zai yi abu, in dai ya ga wannan abun akwai ɓanna a ciki, akwai kuma maslaha a ciki, to zai bar wannan abun ne saboda tunkuɗa ɓannar shine gaba da tabbatar da maslaha wacce take a ciki. Wannan ƙa'ida tana da mahimmancin gaske, kuma akwai dalilai da yawa na shari'a waɗanda suka tabbatar da ita. Daga cikin dalilan da suka tabbatar da ita shine aikin Khadir, wannan bawan Allah wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tura Annabi Musa zuwa wajen shi. Wannan bawan Allah wanda aka tura Annabi Musa zuwa wajen shi. Don haka kaga lokacin da suke tafiya da Annabi Musa, ya ga wani yaro ya kashe shi. Saboda haka daga baya Annabi Musa da ya tambaye shi me isa yi haka, sai yake cewa in ya girma zai zama mutumin banza, shi yasa aka kashe shi. Sannan kuma ya ga wani jirgin ruwa ya ɓalla ɗaya daga cikin allonsa. Da Annabi Musa ya tambaye sai yake cewa akwai wani sarki ne wanda ya akhuzu kulla safinatin ghasba, akwai wani sarki wanda duk jirgin ruwan da ya gani to zai ƙwace shi. Don haka sai ya ga bari ya ɓalla allon shi ta yadda in sarkin ya ga mai aibu ne, to wannan zai sa ya ban musu a wannan jirgin ruwan. Kaga abin da ya yi mafsada ne, to amma kuma tunda akwai wata mafsadar wacce tafi girma wacce ya tunkuɗe, shi yasa aikinsa ya zama ya yi daidai. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske, tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma, waɗanda kuma fahimtar su zai taimaka sosai wajen samar da al'amura mai kyau da kuma ɗa wanda yake mai ido da kuma jin daɗi wanda yake mai girma. Kamar yadda malamai suke cewa, idza kanat al-uzlatu mu'addiyatun ila salama fa hiya al-aula fi azmiyatil fitan, wal fitanu la takhtassu bi fitanil hurubi faqat, fa hiya jariyatun fil jahi wal mali wa ghayrihima min muktasabati dunya. Duk lokacin da ya zama mutum in ya ware kanshi zai samu jin daɗi da aminci, to wannan shine abin da ya fi a zamanin fitintunu. Mana idan mutum ya ware kanshi ya zama zai kuɓuta daga fitina, to wannan shine ya fi a zamanin fitintunu. Tare da cewa kuma shiga cikin mutane maslaha ne, to amma kuma duk lokacin da ya ware kanshi a zamanin fitina, zai tunkuɗe wa kanshi fitina, zai kuma iya tunkuɗe wa wasu ta yadda ba zai cutar da wani ba. Don haka a lokacin sai ya zama ware kanshi ɗin shine ya fi, shine kuma abin da ya fi zama alkhairi.
Kamar yadda malamai suke cewa la tasihhu salatu fil ardil maghsuba wa kadhalika thawb al maghsub aw al Muharram kal harir lidhakar wa dhalika li anna as-salata maslaha wal ghasb mafsada wa qad ijtama'a fala tasihhu as-salatu tagliban lil mafsada. Ya halatta ga mutum ya yi sallah, ya wajaba ma a wasu lokutan mutum ya yi sallah, saboda haka sallah tana daga cikin maslaha wacce aka shar'anta. To amma kuma yin sallah a gurin da mutum ya ƙwace fa, a nan gurin malamai suke cewa sallar ba te ba. Kaga yin sallah a gurin da mutum ya ƙwata ɓanna ne, amma kuma yin sallah a karan kanta shi kuma maslaha ne. Don haka a nan gurin maslaha da kuma ɓanna sun haɗu da juna, wannan sai ya sa yin sallar ya zama shi kan shi bai halatta ba a daidai nan gurin, saboda an samu ɓanna da kuma amfani sun zo guri ɗaya. Malamai suke cewa mutumin da ya zo yake so ya yi tsarki, mana ya yi fitsari yana so ya yi tsarki, to amma kuma tsarkin nan dole sai ya je jikin wani kogi zai yi, kuma idan ya je za a ga al'aurarsa. Malamai suke cewa a nan gurin zai bar wannan tsarkin saboda tunkuɗe cutar ganin al'aurarsa ya fi aikata wannan umarnin da zai yi na yin tsarki, saboda ƙa'idar dar'ul mafasidi aula min jalbi al-masalih. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine ya wajaba a yi adalci tsakanin 'ya'yaye a lokacin da za a musu kyauta ko kuma a lokacin da za a ba su wani abu na yau da kullum. Saboda me? Saboda idan ya kasance aka bambanta tsakaninsu, to wannan zai iya jawo wata mafsada wacce za ta haifar da rashin biyayya ga ragowar waɗanda ba a yi musu adalcin ba. Don haka sai ya zamanto dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih, fifita wasu akan wasu zai iya zama maslaha ga waɗanda za a fifita ɗin, amma kuma ɓannar da zai jawo na taɓarɓarewar tarbiyyar ragowar ya fi tsanani. Don haka bai halatta a bambanta tsakaninsu ba a wajen kyauta. Shi yasa a lokacin da Bashir ya yi wa ɗansa Nu'man kyauta, sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya shi, duka yaranka ka yi musu irin wannan kyautar? Sai ya ce a'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ashhadu ala jaurin, ba zan yi shaida akan zalunci ba. A ƙarshe yake ce masa ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yayenku. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yayenku. Don haka wannan yana nuna mana cewa akwai mafsada da kuma ɓanna wacce take mai girman gaske a duk lokacin da mutum ya zama cewa yana bambanta tsakanin 'ya'yan shi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar da kuma nuna yadda take tasiri a ayyukan bayi shine idan mace ya kasance wankan janaba ya wajaba a gare ta, kuma ya zama cewa ba yadda za ta yi wankan nan sai dai a gaban maza, bata kuma samu abin da zai iya kare ta daga mazan ba, to ya halatta ta jinkirta wannan wankan. Ba dole sai ta yi shi a daidai wannan lokacin ba, saboda yin wankan janaba maslaha ne, amma kuma ganin al'aurarta zai jawo mafsada da ɓarna. Dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih, dar'ul mafasidi aula min jalbi al masalih. Don haka tunkuɗe ɓarna ya fi jawo maslaha. Mashru'iyyatu takhallufi anil jama'ati wal jumu'a bi sababil marad wal khawf wa tamridu ad-da'i wa nahwi dhalik. Malamai suna cewa ya halatta mutum ya bar sallar juma'a saboda rashin lafiya ko tsoron ɓarawo ko kuma jinya da yake fama da ita, kamar a ce yana jinyar wani makusancinsa ko wani abu makamancin haka. Wannan idan muka kalla za mu ga nan ma Maslaha ce ta ci karo da mafsada, sai aka gabatar da tunkuɗe mafsada. Saboda yanzu idan ka kalla za ka ga cewa a shi jinya dar'ul mafasid ne, shi kuma zuwa sallar juma'a ko sallar jam'i jalbul masalih ne. Don haka tunda sun ci karo da juna, sai a gabatar da ɗaya daga ciki. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk lokacin da mutum yake yin azumi, to ba zai tsananta ba wajen kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa, tare da cewa kuma kuskuren baki da shaƙa ruwa a asalin asalinsu ana so mutum ya yi su yadda ya kamata. To amma idan ya yi su yana azumi, zai jawo wata mafsada, shine karya azuminsa. Don haka a nan gurin shi yasa aka gabatar da jalbu al-masalih akan, shi yasa aka gabatar da dar'ul mafasid akan jalbu al-masalih. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar ta cewa duk lokacin da ɓanna da amfani suka ci karo da juna, to za a gabatar da tunkuɗa ɓanna ne akan amfani. Shine idan aka samu dabba wacce aka haife ta daga abin da ake cin namansa da kuma abin da ba a cin namansa, to a nan gurin sai ya zama wannan dabbar ba ta halatta a ci ba. Kamar yanzu misali alfadari, kaga jaki ne yake yi wa doki barbara ko akasin haka. To idan aka haifi alfadari, sai ya zama ba zai yiwu a yi wa wannan abin yankan da zai halatta a ci ba, sai ya zama haramun ne, saboda cin jaki haram ne, cin doki kuma halal ne. To tunda sun haɗu sun haifar da abu guda ɗaya, sai abin ya zama haramun ne kuma ba za a iya cinsa ba. Wannan ka'idar ta dar'ul mafasid aula min jalbil masalih tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmanci a ilimin maqasidu shari'a, wanda za mu ga irin yadda take tasiri a cikin rayuwar al'umma. Za kuma mu ƙara fahimtar irin yadda take tabbatar mana da sauƙin wannan shari'ar da kuma rahama da take cikin wannan shari'ar, da kuma irin yadda wannan shari'ar ta kula da rayuwar bayi ba tare da nuna bambanci a tsakaninsu ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna bayani ne akan ƙa'idojin manufofin shari'a waɗanda suke yin tasiri a cikin rayuwar al'umma. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasin da ya gabata mun faro bayani akan ƙa'idar la taklifa bima la yutaq, inda muka bayyana irin tasirinta a cikin al'umma. Wannan ƙa'ida ta la taklifa bima la yutaq tana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya takura wa rai sai abin da za ta iya. Duk wani abu da ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa rai, to wannan abin idan ka kalle shi za ka ga abu ne wanda rai zai iya yi, abu ne wanda yake cikin damar da mutane za su iya aikatawa. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala bai sanya kunci ba a cikin addini. Mun kawo misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da ita wannan ƙa'ida mai mahimmanci ta la taklifa bima la yutaq. Daga cikin misalanta shine idan ba za ka iya umartar mutane da abu ba da harshenka, ko kuma ba za ka iya hana su abin da suke aikatawa ba da harshenka, to sai ka ƙi abin kawai a zuciyarka. Hakanan wanda zai iya hana abu da hannu, to ya wajaba ya yi, ba zai yi magana kawai ya ƙyale abin ba. Yanzu misali akwai inda ake shan giya, in malami ne ya gansu sai ya musu wa'azi, amma idan shugaba ne, to a nan gurin shi kuma ya wajaba ya hana su, ya faffasa kwalaben giya. Wanda ba zai iya yin azumi ba kuma ya zama rashin iyawar tasa ta dindindin ce, ya halatta a gare shi ya ciyar kullum idan ya sha. Ba za a wajabta masa a ce dole sai ya yi azumi ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine idan mutum ya zo ya tarar sahun da yake gaba ya cika, to ya halatta ya yi sahu shi kaɗai a baya. Kaga asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu. To amma idan ya zama babu yadda zai yi, bai samu wanda za su tsaya tare ba, to a nan gurin ya halatta ya yi sahu shi kaɗai, saboda ƙa'idar la taklifa bima la yutaq, saboda ƙa'idar la taklifa bima la yutaq.
Allah baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba, tunda ba zai yiwu ka ce ya jawo wani ko kuma ya je ya cunkoso ya tura kanshi gurin da babu guri ba, ya hana mutane yin sallah yadda ya kamata. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine duk lokacin da aka zo za a ɗora shugabanci, to ya wajaba a samu wanda ya fi cancanta. Idan aka samu wanda misali yake can ƙasa, to bai halatta a ɗauko shi a sa shi ba, sai dai a ɗauki wanda ya fi cancanta. In kuma aka yi haka, to an ha'inci Allah da manzansa. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmanci, la taklifa bima la yutaq, saboda Allah baya ɗora wa mutane abin da ba za su iya ba, amma abin da za su iya a cikin abin da ya wajabta musu, to ya wajaba a gare su su aikata shi. Don haka duk wani abu wanda yake na wajibi ne, to ya wajaba ga mutum ya aikata. In kuma ba zai iya ba, to yana iya saraya a kan shi. Kamar yadda ɗaya ƙa'ida take cewa la wajiba ma al'ajiz wala muharrama ma darura. Duk abin da yake na wajibi ne, to in ka kasa ya saraya a kanka. Duk kuma abin da yake larura ne, to idan ka shiga cikin halin ƙaƙanikayi, to ya halatta a gare ka. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan ƙa'ida wacce take da mahimmancin gaske, wato ƙa'idar dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih, inda muka yi bayani cewa abin da ake nufi da dar'ul mafasid shine duk lokacin da aka ga wata cuta ta zo kuma a cikinta akwai amfani, to za a tunkuɗa cutan ne, amfanin da yake ciki ba za a kalle shi ba. Inda muka ce ita ma wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske, tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma ta yau da kullum. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda muka yi bayani, shine idan wankan janaba ya kama mace, amma kuma sai ya zama cewa ba ta da gurin da za ta iya yin wannan wankan sai idan ta je inda maza za su iya ganinta, to muka ce a nan gurin za ta iya haƙura da yin wannan wankan ta inda za ta jinkirta shi har zuwa lokacin da za ta samu inda za ta samu sutura daga maza. Yana daga cikin misalin wannan ƙa'idar, idan 'yar uwan mutum ta haɗu da matar da ba halaliyarsa ba, to ya wajaba a gare shi ya nisance su gaba ɗaya har sai ya gane 'yar uwar tasa a ciki, saboda an samu abin da ya halatta da kuma abin da bai halatta ba. Hakanan malamai suna cewa inda za a ce akwai wata mace da ta shayar da kai a gari kaza kuma a rasa gane wannan matar, to gaba ɗaya matan garin bai halatta ka aure su ba. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi na ƙa'idojin manufofin shari'a waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Insha Allahu ta'ala, a darasan da za su zo nan gaba za mu ci gaba da wasu ƙa'idojin na musamman waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Kafin lokacin da za mu ci gaba, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا